Ana ta wannan yaƙin ba kullum tattare da kai, kai baka san ana wannan bugawan ba. Shi yasa kaga tsakanin malaminmu da ɗaya malamin namu aka buga. To, da malaminmu na gaskiya da malaminmu mai dungu. Wane ne malamin mai dungu? Sheikh Yusuf Sambo. Yana mana dungu. Maganganun da malam ya faɗa a kansa gaskiya ne. Saboda haka ku rage tsananin soyayyar Sheikh Yusuf Sambo a ranku. Malami ne mai dungu, wanda duk ya ji abin da malam ya faɗa ba bai yi masa ba, to bai san ma waye malam ba, bai san kuma waye Sheikh Yusuf Sambo ba. Babban laifin Sheikh Yusuf Sambo na farko, ya taɓa zagin malamin mu babban. Saboda ku gane ne yasa na taso da magana. An ji a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, malam ya gama faɗan magana ya ce duka ƙarya ne. Kamar ni haka na taɓa ji. Ni haka na taɓa ji. Amma dan an ce masa mahaukaci kuma ku ya muku ciwo. Amma ba ku damu da ya taɓa cewa Sheikh Ismail Idris makaryaci ba ne. Duk ba ku sani ba, kun manta. Sai na gama zai kai magana, sai na gama. Saboda haka wannan ƙungiya tamu Allah ya tsayar da ita ne ta dalilin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Allah ya ceto wannan gefe na Sheikh Ismail Idris ta dalilin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Kai ma musamman ma Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka je ka duba sulhun da aka yi. Shi kaɗai ne ya tsaya ya jajirce wannan gefen namu, Allah ya tasirantar da shi ta dalilin. Saboda haka ba za mu fifita wani wai a kan shi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, tun da Sheikh Yusuf Muhammad Sambo aka zo aka yi maja, in ji Malam Abubakar Dan Koli, da ke wannan fa malam maja fa aka yi fa, a faɗewa aka yi ba. Dan yana jin kanshi kuma ba zai iya yin da'a wa Sheikh Sani Yahaya Jingir. Da'arsa kawai ta baki ce, amma ta aiki babu. Dan bai yadda a yi muslim muslim ba, kuma kuka goyi bayan shi saboda soyayya. Bai yadda shi a yi muslim muslim ba har yau. Shi muslim muslim kawai yaudara ne. Mu ko muslim muslim ko yankan mu suke yi gunduwa gunduwa, mu sunan ya mana. Mun je gaba Allah mu ce mu mun zaɓi musulmi musulmi. To shi bai yarda da wannan bai, ya fi fifita Atiku akan malam. Yakan je ya durkusa a gaban Atiku, Atiku na kan kujera, shi yana zaune a ƙasa. Ni kamar na taɓa ganin haka. Ni kamar na taɓa ganin haka. An je gidansa an zazzagi aƙida, bai iya cewa bihin ba saboda yana da raunin aƙida. Malam ko a gaban waye in dai ka taɓa abin da ya shafi addini sai ya mai da martani, ko ya gama jawabi sai ya roƙa an bashi minti 2 ya zo ya ruguje naka. Tun da muka haɗu da Sheikh Yusuf Sambo har zuwa yau, a iya sani na ban ga ƙaruwa da muka yi da ita ƙwaya ɗaya ba. Kaduna tana nan a lalace, sun ki goyon bayan ƙungiyar ke tasiri a Kaduna. Shi yasa kuɗin da ƙungiyar za ta kawo don taimakon ƙungiya ta ƙasa, reshen gadar Zogai ma zai iya ba da wannan kuɗin. Tare da mataimakin shugaban malamai na ɗaya yana Kaduna. 250,000 suka samu.
A education da aka yi, Sheikh Yusuf Sambo yana wajen, kowa ma yana wajen, irin nasu ya nasu da sun ki su yi, sai kansu kawai suke gina. Duk inda malam ya nausa ya gabas, ba rana ɗaya da za ka ji ya goyi bayan wannan abu. Ba kuma irin lallaminsa da ba a yi, a ba shi motoci, ba ma mota ba, a ba shi kuɗi, a ba shi waye, a ba shi waye. Ya yi wannan fitsarar a rabu da shi, ya yi wancan laifin a rabu da shi, ya yi wancan, har kuma ba kwa gani. Yanzu duk malam ne mai laifi, ai ga shi nan ya jawo ana zagin sa. Amma kyan mai wa'azi ya zage shi ai. A sai da kaji mai wa'azi yana yaba masa, shirme yake faɗa. Wallahi malam, duk inda kaji ɗan dariƙa loye loye, ƴan waye loye loye, ƴan waye, ba gaskiya yake yi ba. Ko na zagi malam wani abu ne? A cika Facebook da zagin malam, in za a yi comment miliyan a zage shi, za a dawo gaskiya ɗaya ce. Dan Ismail Idris bai taɓa samun yabo ba. Inda zamanin shi akwai Facebook, da kaga zagi lage lage, tiki tiki. Saboda haka gaskiya mu dawo daga wahamin da muke na Sheikh Yusuf Sambo, har muna ganin malaminmu shi ne ya yi laifi. Wallahi malam da wani laifi da yi, ba wani laifi da yi, domin baya masa biyayya. Kuma akwai wanda ya san yana masa biyayya ta Allah da Annabi ya gaya mana. Ni a iya sani na nake faɗan wannan, ba kuma na san komai ba ne. Wani idan na gama jawabi na, don Allah ya tashi ya ce ya masa biyayya kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza. Ƙarshe ƙarshen nan ma daina zuwa wa'azi yake yi. Ai ta lallaɓin mutum haka yana fanɗarewa, ai ta lallaɓin mutum haka yana fanɗarewa. Haka ake yi. Kuma ya tsaya ya wani aiki da addini zai ɗaukaka. An je gidan shi an zazzagi aƙida, ya yi shiru. An je gidan shi an karanta Salatul Fati, ya yi shiru. An je gidan shi ya tari 'yan Shi'a, ya tari waye, ya musu jawabai ma masu gamsarwa. Mu malamin namu da ya je ma bai same shi a gida ba. Kamar an yi haka daga hukumar nan. Sai yau kawai dan an yi magana da ya tak kun kasa bacci. To yanzu wannan ai wargaza kai ne, a wargaje mana, a wargaje mana. Dama maja aka yi, shi yana jin shi shugaba ne. Duk wannan magana da yake, ni in da ce na dawo mai shara a ƙungiyar nan, in dai za a samu haɗin kai ni zan dawo, wani a baki ne. Gashi kuɗi ya hana shi yin biyayya. Shi Obi ɗin ma da ya je wani shi an ce na ma kuɗi zai kai mishi. Kuma dai ba kuɗi zai kai mishi ba, ya fifita shi akan maganan malaminsa. Ya fifita Atiku akan maganan tafiyar ƙungiya. Har yanzu shi bai taɓa yarda da Muslim Muslim ba. Kuma ba abin da Muslim Muslim ɗin ba ta masa ba, ko kafin azumin nan, ko kafin tafiya Saudiyan nan, irin garnaƙeƙiyar motar da aka ba shi, ana neman kuɗin ta.
قالوا على طريقة.
Kuma dalilin malamai suka faɗa mana suna son su ba mu misali, to mu tsaya a nan. Da haka ni na jawo hankalin mu tsaya a nan. Wallahi malam, wanda ya san
Muke da muke gwagwarmaya, ana ta wannan yaƙin ba kullum tattare da kai.
Su ne masu
Kai baka san ana wannan bugawan ba.
Wannan duk shirme da kake baki ne.
tsakanin malamin To wani Abubakar malamin namu aka buga
tare da shi, dukkan su ɗin nan malam ba wanda aka saita shi ya saitu.
To
duniyar su kawai suke bugawa.
Malaminmu na gaskiya da malaminmu mai
sun ƙi su bar addini ya ci gaba a Kaduna. Wane ne malamin mai
ba wani ci gaba da muke da shi a Kaduna?
Kuma ka je ka saurari tafsirinsa na Gombe na shekara 2 nan warware Malam.
Maganganun da malam ya faɗa a kansa gaskiya ne.
Kuma kar ka ce malam bai ji ba, shi shiru.
Saboda haka ku rage
Ka je ka
tsananin soyayyar Sheikh Yusuf Sambo a ranku.
Shi a ganin shi ayi kaza, a ganin sa ayi kaza, haka ake yi.
Malami ne mai
Shi a cikin mutane bai yake warware
wanda malam ya faɗa ba bai yi masa ba.
Sai malam bai kyauta ba, ya zo cikin jama'a yana ta faɗan wane ne wane ne, ai da kiran shi yayi.
Bai san ma waye malam ba. Bai san kuma waye Sheikh Yusuf
Shi kiran malam din yayi, zuwa wajen malam din yayi.
Sheikh Yusuf Sambo na farko ya taɓa zagin malamin babba.
dinga warware wa'azin malam ko bayanan malam ko kuma Muslim Muslim ta malam din ya dinga warware ta a Gombe.
Saboda ku gane ne yasa na taso da magana.
Shi ɗan lele ne, shafaffe ne da mai.
An ce a gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi malam ya gama faɗan
bar asali da ƙarya ne. Jiya da mai mun yi wani karatu.
Kamar ni haka na taɓa ji.
Taimiyya yana bayani yake
cewa ni haka na taɓa ji.
Ba wai wanda ya zo daga baya kama addini ba.
Amma dan an ce masa mahaukaci na asali muku ciwo.
kuma
Duk cikin mu nan ba wanda ya taba cewa Sheikh Ismail Idris makaryaci ba ne irin wanda shi Sheikh Sani Hayan yayi.
Amma ba ku damu da ya
Ko kaga yana cikin ni'ima yanzu kana ganin wani wai yana jin daɗi ne.
Duk ba ku sani
Wallahi wahalar da mutumin nan ya sha. Wallahi wahalar da mutumin nan ya sha akan addinin nan.
Sai na gama zai magana. Sai na gama.
Akan tsayuwa a wannan gefe na Sheikh Ismail Idris.
Wannan ƙungiya tamu Allah ya tsaye
Wallahi malam, ni ban san wani wanda ya kamar shi.
Allah ya ce to wannan gefe na Sheikh
Ban ce baya kuskure ba, ban ce baya wani abu ba. Amma wallahi mu riƙe malamin mu.
Kai ba musamman ma Sheikh Sani Yahaya ka je ka duba sulhun da aka yi.
Nan nasara Duk wannan yan hauma hauman yan siyasa ne kawai.
Shi kadai ne
Sun shigo rigar mu suna moran mu, suna ruguje mu.
ya tsaya ya jajirce.
Suna moran mu, suna cin gindin mu.
Wannan gefen namu Allah ya tasirantar da shi ta
Sai dai a bi su, su ba za su bi ba.
Saboda haka ba za mu fifita wani
Ai alal mar'il muslimi an yuti Allah fi ma habba wa fi ma kariha.
Wai akan shi ba.
Dole ka bi shugabanka ko ba ka so. Ko ce muslim muslim ɗin nan ya faɗa mana.
Abu na biyu, Tunda Sheikh Yusuf Muhammad Sambo aka zo aka yi maja in ji malam
Wannan da dan da aka yi kaji yayi jawabi
cewa wannan fa malam maja ba aka yi ba. A fadewa aka yi ba. Dan yana jin kanshi kuma ba zai iya yin da'a wa Sheikh Sani a
Soyayya ce ta ɗebe mu.
Da'a sa kawai ta baki ce.
Malam ya faɗi ɗaya ɗaya ne,
amma ta aiki babu.
Kuma bai yi shawara da kowa ba.
Dan bai yadda a yi muslim muslim ba.
Dan da zai yayi shawara da kowa alajina zai fara ɗan kyasta mana.
Goyi bayan Saboda soyayya.
Ba ya shiru.
Bai yadda shi a yi muslim muslim ba har yau.
Ba wani abu ne.
Shi muslim muslim kawai yaudara Muku muslim muslim ko ya yankan mu
Yaudara. na za a yi.
Gunduwa gunduwa mu sunan ya mana. Mun je gaba Allah ya ce mu mun zaɓi musulmi musulmi.
Kawai ku tsaya ku kalli gaskiya. Amma su abin da suka kama
Shi bai yarda da wannan bai ya fi fifita Atiku akan malam.
Su sai duniyanci suna lami da wannan tatas ne bai yi wa malamai ba a gaban Har ma sun
Yakan je ya durkusa a gaban Atiku, Atiku na kan kujera shi yana zaune a ƙasa.
Haka ne ranka.
Ni kamar na taɓa ganin haka. Ni kamar na taɓa ganin haka.
Wannan dai na yanko shi ne saboda Hawa da aka faɗa a nan.
An je gidansa an zazzagi aƙida bai iya cewa bihin ba saboda yana da raunin aƙida.
hawan nafs Kan hawan nafs. Ko malam yana da
Malam ko a gaban waye In dai ka taba abin da ya shafi addini sai ya mai da martani.
ba ban ki ba.
Ko ya gama jawabi sai ya roƙa ba shi ko ya zo ya rukuje naka.
ka bi shi Ko yana kwashe maka kuɗi. Sa hannu a aljihu ya ce ku ɗebo min kuɗi ya kashe.
Tun da muka haɗu da Yusuf Sambo har zuwa yau.
ka masa biyayya. Haka aƙidan Ahlus sunna take.
Har iya sani na ban ga ƙaruwa da muka yi ka ƙwaya ɗaya ba.
Ya doke ka yi maka kuɗi shugabanka ka bi shi.
Kaduna tana nan a lalace.
Ba ko da yadda ake dumbuza masa
goyon bayan ƙungiyar ke tasiri a Kaduna.
Malam ya tashi kyautar
Yasa kuɗin da ƙungiyar za ta kawo don taimakon ƙungiya ta ƙasa, reshen gadar Zogai ma zai iya ba da wannan kuɗin
da ya ga dama da ya ga.
Tare da mataimakin shugaban malamai na ɗaya yana Kaduna.
ba da Dan gida kankani ya ce a yi sunna ba malam ya ce to yanzu a nan ina za a yi sunna ya ce ya ba da
250,000 suka samu.
Kuma a gaban malam din ya ce duk masallatai da nake na ga abin da ya samu malamai na gabana.
Wajen irin nasu ya nasu.
Ko mutuwa ne ba zan yarda a ƙwace masallatai a hannun yayana ba.
Duk inda malam ya nausa ya gabas ba rana ɗaya da za ka ya goyi bayan wannan abu.
Yana faɗa gani. Malam ya ce bayan ka mutum ne za ka dawo
Ba kuma irin lallaminsa da ba a yi. Ba shi motoci, ba ma mota ba, ba a ba shi waye, a ba shi waye.
shi yanzu nashi ne. ‘Ya'yansa Shugabanni su suke komai ba na ƙungiya ba ne.
Ya yi wannan fitsarar a rabu da shi, ya wancan laifin a rabu da shi, ya wancan har kuma ba kwa gani.
Ba wai abu ya faɗa an tare ne
Yanzu duk malam da bai ya jawo ana zagin amma kan mai wa'azi a zage shi.
ana wa'azi tsakanin magariba da zai da ba komai nashi yanzu na ‘ya'yansa ne da masallatai da waye duk da
Sai da kaji mai wa'azi yana yaba masa me yake faɗa.
Duka na
Wallahi malam da kaji ɗan dariƙa doye doye, ɗan waye doye doye, ɗan waye ba gaskiya yake yi ba.
To wannan shine Ina masallatan malam garin nan.
wani abu A cika Facebook da zagin malam.
Ina makarantun
Za a yi comment miliyan a zage shi. Za a dawo gaskiya.
Ba ko bai yi ba dai yayi.
Dan Ismail Idris bai taɓa samun yabo ba.
Ba taɓa cewa wannan.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.